Darussa 10 daga tarihin Annabi Musa cikin mintuna 3 ko 4. A cikin Alkur'ani mai girma, sunan shi ne ya fi fitowa fiye da sunan kowane annabi. Sannan kuma an kawo labarin rayuwar shi ta hanyoyi daban-daban, kuma akwai kamanceceniya sosai da rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Ubangijin Rahama ya sauko wa Annabi Musa alaihi salam da littafin Taura a matsayin littafin shi. Fir'auna sunan sarki ne, title ne, ba wai sunan mutum ba. Misali yanda akwai hakimi, waziri, dagaci da sauransu, ai duka matsayi ne, ba wai sunan mutum ba. Anyways dai, Fir'aunan wannan lokacin ya ba da umarni wa sojojin shi akan cewa bayan kowane shekara ɗaya a dinga bi ana kashe duk wani jariri namiji da aka haifa. To sai ya kasance kuma an haifi Annabi Musa alaihi salam a shekarar da ake kashe duk wani jariri namiji. Coptics su ne 'yan high class na wannan lokacin, kuma su ne farare. Banu Isra'ilawa kuma, wanda su ne mutanen Annabi Musa ɗin, baƙaƙe ne, sannan kuma Coptics ɗin suka sa su su zama bayinsu kuma su yi rayuwa cikin ƙunci da wahala da wulaƙanci. Bayan Asiya matar Fir'auna ta ɗauki Annabi Musa alaihi salam, nan take mijinta Fir'auna ya nuna ƙiyayya zuwa jaririn nan. Saboda dai ana kallon shi dai an san sarai ba Coptic ba ne, sannan kuma dai ya yi ta neman yadda zai wulaƙanta Annabi Musa ɗin kuma ya kore shi daga gida. Bayan Annabi Musa alaihi salam ya girma ya zama saurayi, ya zo ya kashe wani by mistake, sai ya gudu ya bar ƙasan ya koma wani gari da ake kira Madiyan. Kuma Allah ne ya yi guiding ɗin shi, ba wai ko ya san hanyar ba ne ko wani abu. To a hanyar tafiya ɗin ya zo ya kamu da wani irin yunwan da ya sa duk wani ganye ko ciyawan da ya samu kawai yakan ɗauka ya ci ne, har ya kasance bakin shi ya dawo green. Bayan da ya haɗu da Annabi Shu'aib alaihi salam, ya yi mishi aiki kuma na shekara 10, daga nan ya samu ya auri 'yar shi, sai ya ji yana buƙatar ya koma Egypt domin ya yi kewan 'yan gidansu, musamman ma mahaifiyar shi. Bayan da ya kama hanyar komawa Egypt tare da iyalan shi, wani dare ana sanyi sosai, sai Annabi Musa ya tafi nemo musu wuta wanda za su iya dafa abincinsu da shi kuma su ɗan ji ɗumi. Yana tafe kuwa sai ya iso wani dutse da ake kira Siniya, wanda da ya haura kuma sai ya ga wata bishiya. A tsakiyar bishiyan kuma akwai wani haske kamar wuta. Allah ya yi magana da Annabi Musa directly kuma ya azurta shi da annabta. Ya ba shi staff ko sanda ne zan ce, wanda da yake dawowa maciji, sannan kuma ya sanya hannun shi ya dinga sheƙi. Ya kuma sanya shi ya zama manzo, ya tura shi wurin Fir'auna domin ya mishi nasiha. Allah kuma ya umarci Annabi Musa ɗin da ya yi mishi magana tattausa, sannan kuma ya bi da shi cikin sauƙi wurin mishi da'awa. Saboda Annabi Musa alaihi salam ya yi magana da Allah directly, ya sa yake da inkiyar Kalimullah, wato wanda ya yi magana da Allah. Annabi Musa alaihi salam ya karɓi abin da Allah ya umarce shi da shi, sai kuma ya roƙi Allah da ya ƙarfafa shi da ɗan uwan shi Harun. Allah kuwa ya amsa addu'an shi, ya ba wa Annabi Harun manzanci shi ma. Tare suka tafi wurin Fir'auna, suka yi ƙoƙarin yi mishi wa'azi, amma ina, girman kai da kuma jiji da kan Fir'auna ya hana shi sauraron su. Annabi Musa alaihi salam ya nuna wa Fir'auna da 'yan majalisan shi baiwa biyu da Allah ya mishi, to na glowing hand da kuma snake staff ɗin nan, amma nan take suka ƙaryata suka ce ai maita ne. Nan take sai su Fir'aunan kuwa suka ce a zo a yi gasa na mayu, ko in ce magicians dai. Sai kuwa aka kira gaba ɗaya manya-manyan wizards ɗin garin akan su zo su yi gasa against Annabi Musa. Duk da dai daman asalin dalilin da ya sa Fir'aunan suka ce a zo a yi competition ɗin ba saboda komai ba ne face kawar da hankalin mutane daga saƙon da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi. Kallo ɗaya magicians ɗin nan suka yi wa baiwowin Annabi Musa alaihi salam, fahimci cewa fa wannan ba sihiri ba, baiwa ne daga Allah. Sai kuma suka ce sun yi imani da Allah. Hakan ya mugun ƙona wa Fir'auna rai, ga yana threatening cewa zai yi crucifying ɗinsu. Su magicians ɗin da suka yi imani ɗin kenan. Bayan an gama gasar kowa ya watse, sai Fir'auna ya yanke shawarar cewa za a kashe Musa, Harun da gaba ɗaya wanda suka yi imani da su. Annabi Musa alaihi salam ko ya samu labarin. Taro mutanen shi gaba ɗaya, ya sa su a gaba suka fara gudu daga Fir'auna da sojojin shi. To mun dai san me ya zo ya faru da Nile River sanda suka iso wurin ko? Bayan gaba ɗayan mugayen azzaluman mutane sun lume a cikin ruwa sun mutu, Annabi Musa alaihi salam da mutanen shi suka fara gina sabon gari, sabon civilization. Amma sai dai kash, Banu Isra'ilawa mutane ne masu tsananin taurin kai, rashin godiyan Allah, rashin tunani, rashin basira, sannan zukatansu akwai rauni. Sun yi ta ƙoƙarin su koma bauta wa gumaka yanda suke yi a da, Duk da dai kasancewa sun zo sun yi imani yanzu har zuwa ƙarshen rayuwar Annabi Musa alaihi salam. Alhamdulillahi dai, iya darussa 10 da na je na tsamuro mana kenan. Ku je ku saurari tafsiri kuma ku karanta tarihi da labarai akan rayuwar Annabi Musa alaihi salam, saboda shi ma wannan labarin yana da faɗi kuma yana da zurfi sosai. Da ƙyar ma na samu na iya cire waɗannan guda 10 saboda suna da yawa points ɗin gaskiya. Kawai dai na duba wanda nake ga kaman ba a san su sosai ba ne ko kuma an fi saurin mantawa da su akan saura. Amma dai yanda na ce da Allah mu je mu ƙara karanta labarin rayuwar Annabi Musa alaihi salam sannan kuma mu saurari tafsirin shi. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara ganar da mu gaba ɗaya, amin. Mu sha ruwa lafiya.